Ki da aure, ba ni da aure, ba aure tsakanin mu, zauna ci. To me za ka yi? Biya kake so kenan yanzu ba za ka yadda ba? Eh, baka ga sojoji ka wuce ƙofar gidana ka shiro nan ba? Eh, to zan haɗa ka da su ce ka shigo mini ba izini. Dole sai ya zauna, ya zauna, aka yi ta lalata, aka yi ta lalata. Sai rannan ta sallame shi, ta ba shi kuɗi. Sai ce to ya zan yi fita, ga sojojin na ke zuba suna ce eh gaskiya ka yi tunani. Sai ta kira dina, mata suka zo aka ci abinci aka sha ruwa da dare. Da sai aka kowace ta shiga motarta, sai ta kira direba, sai mutumin sai ya sa kayan mata, wannan matar ka sauke ta a wuri kaza. Aka je aka sauke shi a wani wuri. To kaga wannan an sa shi dole kenan. Idan matar kuma an nemi a yi lalata da ita, an matsa mata rasa yadda za ta yi, to sai ta ce ina son a nuna mini bayan gida. In ta je bayan gida, in ta ga hanyar gudu ta can ta gudu, in ba ta samu ba to shikenan, babu laifi a gare ta, laifi yana kan wanda ya tilasa ta. Wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'dihinna ghafurur rahim.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. Allah Ubangiji ya ce tun daga farko ina ce muku suratu nanzalnaha. To wannan sura dama Allah ya ce sura ce an saukar da ita za ta yi bayani ta bayyana hukunce-hukunce. Walaqad haqiqa Allah ce walaqad haqiqa anzalna ilaykum mun saukar muku ayatin mubayyanatin, ayoyi wanda aka yi bayanin su filla filla, wa masalan da kuma waɗansu misalai min allazina khalaw min qablikum wanda suke kama da abubuwan da suka faru daga jama'an da suka riga ku kamun ku zo, wa mau'izatan kuma na kawo abin duk ya zama wa'azi lil muttaqina ga masu tsoron Allah, kamar yadda Allah yake ce izukum Allah an ta'udu limithli abadan in kuntum mu'minin. Kuma bayanai na abin da ya shafi Ummul mu'minin Aisha, ya shafi Yusuf lokacin da Zulaikha ta neme shi yaƙi, kuma mata suka yi ta neman sa yana ƙi, Allah ya bayyana kuɓutarsa. Wannan yana kama da wannan na Aisha. Ha kuma Maryam, kafirin Yahudawa sun mata ƙarya, sun ce ɗan da ta samu kaza kaza ne, sun mata ƙarya, sun mata bauta ne. Irin wannan wata rana wani malami bature ya samu malami musulmi, sai ya ce masa, don Allah ka ban labarin matar annabi kunnan mana wanda aka yi magana a kanta. Sai ya faɗi magana hadisul ifki, ya ce oh ai an yi matan ai iri iri a duniya, kana so in baka amsa ne da hankali ko da karatu? Ya ce ba ni da hankali. Ya ce manyan mata guda biyu aka yi a duniya, wato aka ce sun yi lalata su biyan nan, amma ɗaya tana da miji har ta rasu kuma bata aihu ba, ɗaya kuma ba ta da miji amma ta aihu, Maryam kenan da Aisha. Ɗaya ba ta da miji amma ta aihu, an mata ƙaryan kuma ta yi zina. Ɗaya kuma tana da miji amma ba ta aihu ba, an mata ƙaryan zina. Sai ya ce a to ga ya mini a babin karatu, ya ga abin ya fi ƙarfinsa, an koma za a shafi haƙƙin Maryam da Isa, annabi Isa. To ga ya mini a cikin nassi, ya ce nassi kam Allah gabaki ɗaya ce dukkansu gabaki ɗaya ƙarya aka yi musu, babu wanda ta yi laifi a cikinsu. Walaqad anzalna ilaykum ayatin bayyinatin wa masalan da buga misali min allazina khalaw min qablikum wa mau'izatan da wa'azi lil muttaqina. Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato bawansa in ya kai wani matsayi na kulla ko na mahabba, to Allah yana kishinsa, baya so ya ga yana son wani abu har abun ya shiga zuciyarsa. Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsufa bai samu ɗa ba, ya roƙi Allah, Allah ce ya roƙe shi, ya roƙi Allah, rabbi habli minas salihin, Allah ya yarda ya bashi ɗansa Isma'il. Da ɗan ya shiga ido ya yi kyau, ya data ya yi kyau, sai Allah ce sai yana son ɗan kaman yaya, sai Allah ce yanka shi. Ba sai yana nan ake son sa ba ko? To a yanka shi.
Sai je ya ɗauki wuka ko zai yanka din, sai Allah ya kwashe ɗan ya kawo rago aka yanka rago. Kaga nan an saisaita soyayyar kenan. Ashe ko da an ce yanka shi zai yanka shi, ashe kenan an saisaita wannan soyayyar tsakaninsa da ɗan. Haka kuma Annabi Yusuf, babansa Yakubu yana son sa a cikin ƴaƴansa duka, sai Allah ya raba su, yayi ta kuka, yayi ta kuka har idonsa ya duhu. Da kyar aka dawo aka haɗa su. Kaga nan Allah ya saisaita masa wannan soyayyar kai. Allah baya son a so wani abu sai shi, shi kadai, sai dai wanda ya nuna ce ka so abin. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, gaskiya Annabi yana son Aisha da kyau, kuma shi ma da kansa ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, wa ka fi so cikin mata? Ce Aisha. A cikin maza bai ce ubanta. Saboda haka Allah ya sa munafukai suka jefa mata wannan saboda a samu daidaita soyayyar tsakaninsa da Aisha din, soyayyar ta komo ta zama daidai. An jefe ta da maganan ƙarya, Annabi ya san ƙarya ne, amma saboda ya tabbatar da shari'a sai ya biwa mutane kamar yadda suke, ya nuna kamar bai san abin da yake akwai ba, amma ya sani ba za ta yi haka ba. Yar Abubakar ta yi wannan, ya sani ba za ta yi, ya fi kowa sanin halinta, amma sai kuma yana tambaya, yana kuma yana tambaya don ya kafa shari'a. Saboda haka ne shi Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya son a so wani abu sai shi kadai, sai kuma abin da ya nuna a so. Wattabi'uhu la'allakum tahtaduna, ya fara nuna mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu so shi mu bi shi.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Ubangiji ya kira kansa a nan shine hasken sama da ƙasa, Allahu nuru samawati wal ard. Allah ya kawo haske jumloli, jumlolin haske guda biyar. Na farko ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. Wani wuri ja'ala lakum nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Allah ya kawo hasken rana da hasken wata da hasken taurari da hasken fitilu. Wannan haske Allah ne ya kawo shi a duniya don kowa da kowa ya gani, don komi da komai su gani, mutane suna gani, dabbobi suna gani wannan hasken. Sannan yayi wani haske kuma ba mai ganinsa sai musulmi. Aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nasi kaman masalu fi zulumati laysa bi kharijin minha. Hasken musulunci kenan, ba mai ganinsa sai musulmi. Wanda ba musulmi ba zai ga hasken ba. Wanda Allah ya bashi wannan haske, to musulunci shi kadai ne zai zama addininsa, yana ganin kowane abin da ba musulmi duhu ne. Haske na biyu kenan. Haske na uku, idan musuluncinsa ya yi ƙarfi sai a nuna masa hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allah yana masa kirari, Annabi Muhammadu babban haske ne da littafi suka zo muku daga Allah. Kad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. To imanin sa yayi ƙarfi, sai ya je ya ga imanin, ya hango, ya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya zama abin da yake jin daɗi sai maganar manzon Allah, sai aikin manzon Allah, sai halayen manzon Allah. Duk abin da wannan bai na ganin sa duhu ne, sallallahu alaihi wasallam. Idan imaninsa ya yi ƙarfi, sai a nuna masa hasken Alƙur'ani, ko da ke hasken Alƙur'ani da hasken Annabi Muhammadu tare suke tafiya. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Alƙur'ani kenan. Idan hasken Alƙur'ani ya shiga zuciyarsa, to yana ganin duk abin da Alƙur'ani ya yi umarni a yi zai yi, duk abin da Alƙur'ani ya ce a bari zai bari. To haskensa ya yi ƙarfi kenan, ya hada da hasken ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a nan sai na gaba, na gaban shine wannan: an ta'budallaha ka annaka tarahu. Al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Allahu nuru samawati wal ardi. Hasken duniya, hasken musulunci na musulmi, hasken Alqur'ani, hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kuma hasken Allah gaba ɗaya. Wannan hasken duka ba wanda ya haska su sai Allah. Saboda haka Allah ya kirari ce shine hasken sama da ƙasa. Allahu nuru samawati wal ardi. Shi haskakawa masu gani suka gani, makafi ba su gani ba. Shi haskakawa musulmi suka ga musulunci, wanda ba musulmi ba su gani ba. Shi haskakawa masu bin umarnin Allah ne santa abin da Allah ya hana suka gani na Qur'ani, wanda ba haka ba suna nan suna sabon Allah amma su musulmi ne. Sannan wanda kuma suka kai matukansu ga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rufe musu komai, sai shi suke nema, shi suke gani sallallahu alaihi wasallama. Amma in an yi so nan, allazina amanu wa tanma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tanma'innul qulub. Ya ayyatuhan nafsul mutma'innatu irji ila rabbiki. Sai su zama sun saki komai sun kama Allah. Wazkurin rabbika wa tabattal ilaihi tabtilan, kullu shay'in halikun illa wajha. Allah ya haskaka musu, suna ganin komai abin da ba Allah ba duhu ne ko kuma ba babu ne. To wanda ya kai al-isanu an ta'budallaha ka annaka tarahu kenan. Haka hasken yake, hasken da Allah ya ambata wa kansa, da hasken da ya ambata wa annabinsa, da hasken sallallahu alaihi wasallam, da hasken da ya ambata wa Qur'aninsa sallallahu alaihi wasallam, da hasken ambata wa musuluncinsa, da hasken da ya zuba mana nan mu da dabbobi duk muna gani, amma makafi ba sa gani. Masal nuri kamishkatin fiya misbah. Misalin hasken nan, masal nuri ka Allahu nuru samawati wal masal nuri kamishkatin fiha misbah, kaman fitila ne wanda take ta kwai, logoni yana cikinta. Almisbahu kazujaja, shi ko ainihin fitilan ma wani kwai ne mai karɓan haske wanda ya fi kowane kwai karɓan haske. Azujajatu ka anna kaukabun durri, wannan kwan wutan in ta fito, logonin in ya fito, sai ya zama kaman babban tauraron nan da yake fitowa da ake taurarin da ake alkawakibu darari, manyan taurari masu haske ɗin nan. A masaluri kamar shikatin fiya misba, almisba fi zujaja, azujajatu ka anna kaukabun durri yuqadu. Wannan fitila ana kunna ta min shajarati mubarakatin zaituna, daga man wata itaciya mai albarka, zaituna mai mai. Itacen zaitun shine aka fara tsirarwa a bayan duniya cikin itatuwa, shi itacen zaitun din, shi yasa aka shigo da sunansa a nan. Kuma da dufana, ruwan dufana ya ci duniya, shi wannan itacen shi aka fara tsirarwa bayan dufana. Kuma shi itace ne mai tsira a bayan gidajen annabawa, saboda haka ne yanzu yake Sham fiye da kowane wuri, kamar yadda Sham ta fi kowane wuri samun annabawa. Shi itacensa yakan zauna shekara 3000 bai mutu ba, shi itacen zaitun. Ka anna kawkabun durri a yugar min shajarati mubarakatin, abin da yasa aka ce mai albarka saboda itacen annabawa ne. Zaitunatin mai la sharqiyyatin wala gharbiyya, wato wani abu baya kare bishiyar ko dutse ko itatuwa ta gabar, balle itacen ya kasa ganin rana ta gabar.
Haka kuma har rana ta faɗi, wato itacen yana ganin rana,